الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama kamar kullun, muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa da ya mana baiwar sake haɗuwa a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci na Juma'a, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, a wannan safiya ta Alhamis 29 ga watan Zulqa'ida shekara 1445, wanda ya daidai da 6 ga watan 6 miladiya 2024. Allah ya sake haɗa mu a darasi na 19 a cikin jerin darussan da muke gabatarwa dangane da tarihin magabata, musamman wannan littafi na Suwar min Hayati Tabi'in, littafin da ke mana bayani dalla-dalla dangane da yadda magabata musamman tabi'ai suka yi rayuwa, irin yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsara kuma suka gama lafiya. Allah Ta'ala ya ba mu ikon yin koyi da su. Bayan Allah da suke biye da mu kusa da nesa, muna kan tarihin tabi'i Arrabi bin Hussein. A satin da ya gabata mun ji irin matashiyar da malam ya yi mana dangane da wannan tabi'i, na irin tsoron Allah shi da gudun duniyar shi da yadda yake baza da'awa tsakanin almajirai da al'umma. Mun ji darasi da ya zo ƙarshe irin yadda ɗaliban shi suke mamakin wannan rayuwa tashi, wacce ta tsaya sau da ƙafa wajen bin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To malam ya ba su leakage cewa wannan ba wani abu ba ne. Idan ma mutum bawan Allah wanda duk ya samu kai ne a gidan duniya bai yi haka ba, sai yake tunatar da su, to ya zai yi gadan? Ya ce to in ya zo gobe, wai halan bai san akwai gobe ba. Sai kawo ayoyi a cikin Alkur'ani masu firgici da ban tsoro, waɗanda ya kamata duk mutum ya sa su a cikin tunanin shi. Iza dukkatil ardu dakkan dakka waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa waji a yawma idhin bi jahannam. Ina jin da wannan muka yi marfin karatun satin da ya gabata. Yana cikin wannan zance sai aka yi kiran sallah azhar. Sai muka ce in muna da rayuwa bayan sun yi sallah sun dawo, in akwai wani abu da ya ci gaba za mu ji. Ta yau gashi Allah ya kawo mu. In muka diba shafi na 64, shine mala ya ce wa ma kadar rabi'u yantahi min kalamihi hatta udhina lizuhur. Malam yana cikin mana wannan wa'azi bai ko gama ba sai aka yi kiran sallah azhar. Fa aqbala ala ibnihi, kar ku manta su uku ne ko su huɗu, malam da almajiransa guda biyu da kuma ɗan shi da ya shigo. To ana kiran sallah sai ɗaya malam ya ba ɗane umarni, wa ƙala ya ce hayya nujib da'iyallah, ya ce tashi ka shirya mu karɓa mu kiran Allah. In baka gane ba, faƙala lana ibnuhu, nan take sai ɗane ya ce mana a'inuni ala hamlihi ilal masjidi jizitum khaira. Malam ashe bai iya ko takawa zuwa masallaci lokacin da ake wannan zancen, amma ana kiran sallaci a tashi a shirya mu je masallaci.
Sai ɗan ya ce mana, ina roƙonku arzikin ku taimaka man mu ɗauki malam zuwa masallaci, Allah ya saka muku da alkhairi. Farafa'nahu. Hilal ya ce haka muka ɗauki malam. Fawada'a yumnahu ala katif ibnihi, ya ɗora hannun shi na dama akan kafaɗaɗɗen shi. Wa yusrahu ala katifi, ya ɗora hannun shi na hagu akan kafaɗata, in ji almajirin shi Hilal. Waja'ala yatahada bainana, haka ya shigo tsakiyar mu muna tafiya da shi, tsakanin ni da shi, mu a ɗauke da shi ta wannan yanayi, shi ayyata hada. Ya dogara gare mu ne. Warjilahu tukhaddani ko takhuddani ala al-ardi khadda. Kafafun malan rashin lafiyar fa ya kai bai iya takawa. A lokacin da yake tsakiyar mu ana tafiyar, ƙafa ta shanye, sai dai ka ga zananta. Wannan shi ya nuna ma kenan ba sawu za ka gani ba, jan ƙasa, jan ƙasa take yi. Haka muka taka da shi, aka je aka yi sallah. Bayan an yi da sallah, malam ya ƙara wurdi ne, kuma haka za a ɗauko shi a dawo da shi masallaci. Duk sallolin da ake yi guda biyar haka ake kai shi, haka ake dawowa da shi. A wannan yanayi ne faƙala lahu Munzir, tunda shi Munzir baƙo ne, ya baƙunci Hilal in ba ku manta ba ne, shi yasa duk wannan yake ɗaukar darasi. Shi kan da ya ga abin mamaki sai ya kada baki ya ce, ya aba Yazida, laqad rakhasa Allahu laka falau sallaita fi baitika. Yace, ya aba Yazid, wannan yanayi naka ko shakka babu a babin shari'a kana cikin waɗanda Allah ya yi marangwame, ba sai sun zo masallaci jam'i ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ba ya iya tafiya. Faƙala innahu kama taqulu, da malam ya ji haka ya ce lallai wannan magana da ka faɗi haka take a babin shari'a, ina da rangwame, ba sai na je jam'i ba. Walakin ni sami'tul munadiya yunadi, amma Munzir, abin da nake ji, duk sadda ladan ya hau mimbari zai yi kiran sallah, sai kiran sallah ya ratsa kunne na, sai in ji hayya alal falah, in ji ladan yana cewa ku yo gaugawa, ku zaburo zuwa ga tsira da babban rabo. To faman sami'a minkumul munadiya yad'uhu ila al falah, ba ni ba, duk wanda ya ji mai kiran sallah yana kira zuwa ga wannan babban rabo, falyujibhu walau habwan. Akwai buƙatar ya amsa ma wannan kira ko da rarrahe zai yi ya tai masallacin, balle har yana da waɗanda za su talallaga shi su kai shi. Allah ya sa muna gane wannan. Jama'a, ‘yan uwa musulmi, muna da gyara fa a nan. Yanzu in ka kalli wannan masallaci, ka kalli maƙwabtan da ke masallacin, inda bisa ga haƙiƙa kowa na hitowa masallaci, masallacin ga ba zai isa masalla asuba ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Amma mutane suna gidajensu kwancinsu. In ka yi magana sai dai ya ce Allah ya ba mu aljanna firdausi, ko aljanna ma wai wadda ta hiya ka ba da. Jama'a, akwai gyara ko babu gyara? Wallahi akwai gyara. Kuma magana ce fa ta zuwa masallaci mu da yaranmu. Akwai dattijai da yawa suna da ƙoƙari na zuwa masallacin, to amma ina yaranmu?
Wannan matsala ita ta ci Larabawa galibinsu. Wallahi, in ka je masallatayyar Larabawa, in kana shiga ƙasashensu, sai ka yaba muna, duk da dai ka san yadda muke, ko ba haka ba, amma wallahi sai ka yaba muna a masallaci. Saboda da yawa da wahala ka isko masallacin anguwa na ƙasashen Larabawa, ni da na taɓa ziyarta, ka isko ana sallah, ka isko matasa da ƙananan yara irin wa'yanga da yawa a cikin masallacin, da wahala. Ba ka ganin matasansu, sai dai ka isko kujeri, galibinsu duk bisa kujeri suke sallah. Saboda mi? Sallar ta koma ta dattijai. To jama'a, in sallah ta koma ta dattijai nan gaba fa akwai matsala ko babu ta? Akwai matsala. To magana ce ta mu daure mu hito masallaci mu yi jam'i. In dai har ana umurtar ka, ko ba ka iya tashi, ka yi rarrahe ka zo masallaci. In ka ji hayya ala falah, ka zo masallaci jama'a. Kuma yanzu gashi nan ƙarar muna gani, malam sai an yi talla talla, in kun gane Hausa ta, sannan a kai shi masallaci. Haka ne ko ba haka ba? Amma yanzu wani kai ne ɗaya ke ciwo, sai ya ce shi bai zuwa sallah masallaci. Ka kusa yana iya zuwa masallaci. Don ba ka gane haka nan, sai in yana da mai gidan siyasa ya kira shi ta waya ya ce na fa shigo Gusau daga Abuja, gani in ciwon kan nan na hana shi zuwa gidan. Don Allah zai hana shi? Ba zai hana shi ba. Allah ya sa mu gyara. Ya ce haka muke tare da malam. Cewa ba'ad, to in ka ji duk wannan matashiya da muka yi ma dangane da rayuwar malam, to famanin Rabi ibn Husaymin haza, wai ka kusan shi wane ne wannan malamin da muka yi ma wannan matashiya dangane da shi? Innahu alamun min a'lamit tabi'ina. Shi fa wata tuta ce da ta yi fice daga cikin tutocin tabi'ai. Ka san dai tuta ko? Ita ce ake gani daga nesa, shi an ma'ana tuta. Saboda ficenta tun daga nesa ake tsinkanta. To haka wannan tabi'i yake, ko a cikin tabi'ai ya yi fice. Wa ahadu thamaniya allazina intaha ilaihim az-zuhud fi asrihim. Malai ce in baka san shi ba, yana daga cikin mutane takwas da duniyar zamaninsu ta tantance, duk duniyar zamaninsu ba a yi irinsu ba su takwas wajen gudun duniya. Ka kusan duk wanda a duniya ya zo cikin mutane takwas da suka yi gudun duniya da duk duniya ta san da haka, musulmi ko ina yake ya kamata ya san shi. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? In dai muna sanin ɗan ƙwallo, muna sanin 'yan wasan kwaikwayo da suka yi fice, ko ba haka ba? Wallahi wa'annan bayan Allah ya kamata mu fi sanin su da kowa. Yace arabiyyul asali, in baka san shi ba yanzu tsaya ka san shi. Shi ana magana asali balarabe ne tsintsa. Mudariyul uruma, in ana magana dangantaka, ɗan babban gida ne. Saboda me? Yaltaki ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi jaddaihi, suna da alaƙa in aka bi tiriyan tiriyan, wane shi ya haife wane, wane shi ya haife wane. To in aka kai ga kakannin tabi'in mu'arrabi'u guda biyu, Ilyas da Mudar, za ka isko sun yi alaƙa da Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ta wa'innan kakanni. Mudar kaka ne ga Annabi aiko, kamar yadda shi ma Arrabi'u yake da wannan alaƙa da shi. Yace nasha'a منذ nu'umati asfarihi fi da'atillah. Yace shi Arrabi'u, ka san ana cewa da Hausa haukar kurciya, kila kowa ya san haukar kurciya ko? Da wahala ka samu wanda bai yi ta ba, sai irin matasan ga da Allah ya wa rubutun suna ƙanana an kai su makarantar Islamiyya sun haddace Alkur'ani. Ko banza da in ka haddace Alkur'ani, da waya ya baka ka shiga sharholiyar da matasa za su shiga, sai ire-iren su, ko ba haka ba? Don kai ma da ka zo za a ce haba Allah shiga ta malam alar rama, ko ba haka ake yi ba?
To kaga irin su dai zaka cire. Amma da wahala ka samu ko ustazu in aka bi baya sai ka isko yayi wannan kurciya. To amma shi Arrabi bai yi irin wannan kurciya ba. Saboda me? Na sha'a munzu nu'umati asfarihi fi da'atillah, tun tashi ne yana ƙarami ya tashi a cikin wa Allah biyayya. Kuma a nan ko ba kaso balle ka yi haƙuri kaso, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa ta cancanci yabo a wannan yanayi. Wallahi da daman matasa wayanda ba su yi haukar ƙurciya ba, ba su yi irin wannan lalata sun suna ‘'yan kana da bane sanadiyyar wannan ƙungiya da ta bayyana. Da yawansu. Saboda me? Ko da suka taso sai suka ci karo da ita, sai ta murtuke su, ta mai da shi ɗan agaji tun yana matashi. Ga wancan lokaci na sani ka'ida ɗan agaji ko tsaye aka gashi da budurwa a anguwa ana kora ta agaji. Jama'a, haka an kai ko ba haka ba? Kaga irin su sun tashi cikin wannan yanayi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba ina nufin ƙungiya ba ta da kurakurai ba, amma dai tana da yabo a wannan yanayi, shi nake nufi. Kowane yanayi, kowace jama'a, duk al'amari in ka shiga sai ka isko akwai gyara a ciki, ko ba haka ba? Amma dai inda yabo ya kamata a yaba ko bai kamata ba? Ya kamata. To na san matasa da yawa irin wannan kurciya da muke magana, ƙungiyar Izala ta hana su saboda sun tashi cikinta. To haka wannan tabi'in ya tashi tun yana ƙarami, wa faɗama nafsahu munzu hadathatiha ala taqwa, tun yana yaro irin abin gada ake yi na ƙurciya bai yi shi ba, ya yayi. Sai ka ce to ya za a yi wannan abu? Ai ɗabi'a ce, ɗabi'a ce. ‘Yan mata da matasa na anguwa alaƙa tsakaninsu ɗabi'a ce, amma wani bai yi ba wallahi. Haka ne ko ba haka ba? Wata ba ta yi ba. To sai ka ce ya haka kuma wannan ɗabi'a ne? Sai mala ya faɗa ma sirrin. Ya ce ita rayuwa da kake gani kullum budurwa take zama, kullum. Amma ya ake yi a karye mata lago? To shine asirrin da mafi yawa ba su gane ba. Sai ce faɗa ma nafsahu munzu hadathatiha ala taqwahu, tilasta mata ake yi. Sai amfani da lafazin faɗama. Yaye, an san yaye aiko? Albusairi yake cewa wan nafsu ka ɗifli in tuhumilhu shabba ala hubbin rada'i wa in tabdibhu yanfadimi. Yace rayuwa da hake gani ta kowa har ta malam, abinda take so kullum ta zama budurwar rayuwa. Jama'a, ba ku gane bane halan? Cikin malamai ba in ka ɗauka har yanzu waɗanda ba su tirsasa mu rayuwarsu ba a kan su yaye ta daga budurcinta, sai ka iska ga malam amma dai da budurwar rayuwa, ko babu irin su? Akwai su. Sai faɗa ma sirrin. Ya ce in ka ga mutum ana cewa kai wani wallahi dattijo ne, ya zan kaza ya ka, wallahi tirsasa ma rayuwa ta yi ta zama haka nan. Amma ita rayuwa ba ta son ta zama haka nan. Ya ce ma ita rayuwa yadda ka san jariri ne, in jariri ana ba shi mama yana shan nono, inda uwa ta za ta kale galibi wallahi in zai shekara 10 in ba a yaye shi ba bai yaye kai ne, galibi muke magana. Ya ce amma shi yasa haga aka cewa a tilasta mai, shi ake ce ma yaye. Sai ka je ya kwana kuwa a cikin anguwa da haka da haka har ya saba, sai haga ko nonon aka kara mai yana gudu ne. To haka ake tarbiyyar rayuwa. Duk wanda haga yana gudun duniya, duk wanda haga yana zakkuwa masallaci sallah ba ya bari jam'i ya kuce mai, ba haka rayuwa ta take so ba, shi ya tilasta mata. Allah ya sa mu gane haka. Don haka a yi ƙoƙari a tilasta ma rayuwa bin Allah. Wallahi sai an tilasta mata. Babu rayuwar da ka san ta bi Allah kai tsaye. Duk rayuwa budurci take so. Shi ko budurcin shi ashiriri ta da muke ambata, wacce Bahaushe yake ce mahaukar kurciya. Ya ce to shi sai ya yaye rayuwa ta, ya tilasta mata, ya hana mata wannan tun yana ƙarami, ya ɗora ta akan tsoron Allah. Abin da ke gwada mana haka, Tun yana yaro tare da mahaifiyatai, kanat ummuhu tanamu fil laili thumma tashu, suna kwana ɗaki ɗaya da shi da mahaifiyatai, kaga yana ƙaramin yaro kenan ko? Sai mama ta yi bacci har baccin ya ɗauke ta, summa tashu, ta falka. Ka san dai irin kwanan da cije ai ba wani kwana ba ne, amma lokacin da za ta falka, fata jidubna ha alyafi'a ma zala safan fi mihrabihi. Ko da za ta falko ta buɗe idanunta, ina yaronta? Sai ta isko shi ya shimfiɗa darduma yana sallah, yana ƙarami. Sabihan fi munajatihi, ya nutsa a cikin ganawa da Ubangiji, mustagriqan fi salatihi, yana ta sallah. Kai tausan mahaifiya da ɗa, fatunadihi, ta zauna tana kallon ikon Allah, ya fara sallah tana kallo, ya yi doguwar sura, ya yi ruku'u, ya yi sajada, ya yi raka'a biyu, ya yi huɗu, ta aza sallamewa zai yi ya kwanta, sai ta ga ya tashi zai kabbarta sallah, sai ta kasa haƙuri. Fatunadihi, sai ta kira shi, wata kula ya bunayya, ya Rabi, ala tanam, ce ka sallame haka nan mana hakwanta, saboda tausayi. Fa yaqulu kaifa yastadi'u an-nawm, ce mamaye haƙuri, ina bacci yaya, man janna alaihi lailu wa huwa yakhsha bayata. Mama, ina bacci zai yiwuwa ga mai hankalin da yanzu ba muna cikin dare ba, ba ni da tabbacin gari ya waye da ni, ina zan kwanta in yi bacci? Kun ji abin da ke hana shi bacci jama'a ko? Wai yanzu yana cikin dare kuma bai da tabbacin a waye gari da shi. Shi wannan shi ke hana shi bacci, ya ga bare ya gana da Allah, ko Allah na sa in mutuwa ce a tahi cikin wannan yanayi. To ina ganin kila shi ne a haka ko? A kai dai da kake share baccin har ayi asalatu baka sani ba, kila kai ka san kana da garantin a waye gari da kai. In dai wannan shi zai hana shi bacci, ina ganin ni ma yana kaina jama'a, ko ba ya kaina? Duk wanda aka yi sallar isha'i ya shiga gida ya kwanta, jama'a, yana da tabbacin a yi safiya da shi. To wannan shi ya hana shi bacci, ya tashi yana ganawa da Allah cikin dare. To amma kai yanzu, ke yanzu, wannan bai zama abin tunaninki ba da zai hana ki bacci ba, ma ya hana ki bacci ba, ko ya hana ka bacci ba, wai ya baka dama dai ka tashi in an yi asalatu ka je a yi sallar asuba da kai. Wannan duk tunanin bai shigo cikin zuciyarka yasa kana ƙoƙarin a yi sallar asuba da kai ba. Jama'a, nan ma akwai gyara ko babu? Akwai gyara. Allah ya sa mu gyara. Wa'annan mutanen su haka suke kallon al'amura bisa ga hakikaninsu, kuma shi yasa haka rayuwarsu tana tafiya akan saiti. Duk mutumin da yake kallon al'amari bisa ga hakikani ne, wallahi sai ka isko rayuwa ta tana tafiya bisa ga saiti. Ka kalla wannan yanayin da ya firgitar da shi, wallahi yana kaina, yana kanku, yana kan kowa. Wanne irin yanayi ne? Shine in Allah ya sa aka yi sallar isha'i da mu muka shiga dare, babu mai tabbacin gari ya waye da shi. Kuma mu mun sha ganin haka jama'a, ko ba mu sha gani ba? To ashe bai kamata mu yi ma kanmu qiyamul laili ba? In su za su wa kansu qiyamul laili, mu ma ya kamata mu yi ma kanmu haka. Wannan shi a jawabin da yake faɗa ma mamatai. Fatatahaddaru dumu'u ala khaddai ash-shaykhati al-ajuz wa tad'u lahu bil khair. Lokacin da ya faɗa mata haka, wallahi mahaifiya sai hawaye, sai kuka, hawaye su mararo mata, su dararo mata har akan kundukukin huskarta, tana kuka. Ta san ba zai daina sallah ba. Duk mai wannan tunani ba zai daina ganawa da Ubangiji ba. Haka za ta bar shi ta kwanta, ta yi mai addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a gama lafiya. To kaji yadda ake neman 'ya'ya tsakaninsu da mahaifansu. Yanzu yaro nawa ne ke tunanin ya samu irin wannan addu'a tsakani ne da mahaifi ne, tsakani ne da mahaifiya ta? Yaro nawa ke da wannan tunani? Walamma shabbar Rabi'u, idan yana yaro, kaji yadda ya taso, yana ƙaramin yaro. Ya ce lokacin da girma ya fara tasowa, wana ma ya ƙara zama mutum, shabba ma'ahu War'uhu wa nammat binumuwihi khashiyatuhu min Allah. Yana ƙara girma, tsoron Allah ne na ƙaruwa. Yana ƙara girma, gudun duniya ne na ƙaruwa. Shi yasa walaqad araqqa ummuhu kathratu tadarru'ihi wa shiddatu nahibihi fi atamatil layli wan nasu niyamun hatta zannat bihi az-zunun. Wata rana cikin irin wannan yanayi nashi, bayan ma ya girma, walaqad araqqa ummuhu kasratu tadarru'ihi wa shiddatu nahibihi fi atmatil layl. Ya hana mahaifiya ta yi bacci a cikin wani dare. Menene ya hana ta bacci? Kasratu tadarru'ihi wa shiddatu nahibihi, yawan ƙanƙan da kai ne ga Allah da kuma tsananin kuka cikin dare. Kuka ne cikin dare da tsananin ƙanƙantar da kai ga Allah ya sa har mahaifiya ta rasa bacci a cikin dare. Wannan su ne yamun mutane na ta bacci. Hatta zannat bihi az-zununa. A ranar hatta yi tuhuma ko wani ko wata matsala ta samu ɗanta, saboda cikin dare kuka kawai take ji, tashin hankali ya kama ta, har tana zaton ko wani abu ya sami ɗanta. Zannat bihi az-zununa fasarat tunadihi qa'ila, har ya kai tana kira ne cikin daren, mallazi asabaka ya bunayya, la'allaka ataita jurman, la'allaka qatalta nafsan. Ta san hali ne, irin wannan yanayi da ta ji shi a wannan dare ya wuce wuri. Wannan kuka da wannan tashin hankali da take jin ɗanta yana cikin wannan daren, ta san akwai abin da ya faru, tana zaton akwai wani mugun abu da ya faru. Ta ce, ɗana, halan ka yi ma Allah wani abu ne da ya tayi ma da hankali? Shi a jurman. Ta kai ga cewa shin ko dai an samu wata ƙaddara ta gitta ka yi kashin kai ne, tunanin zunubin kashin kai ya sa ka shiga wannan yanayi. Lokacin da ɗan ya ji wa'annan tambayoyi, faƙala na'am ya umma, laqad qataltu nafsan. Yace tabbas haƙiƙa mama, kin gano sirrin kisan kai na yi. La haula wala quwwata illa billah. Faqalat fi lahfatin, cikin tausayi sai ta ce, wa man hazal qatilu ya bunayya hatta naj'ala an-nasa yas'auna ila ahlihi la'allahum ya'funa anka. Ta ce, ɗana, yi haƙuri ka gaya man wanda ka kashe, in zo in nemi dattijai da dattawa, sai mu tura su gidan dangin wanda ka wa wannan kisa, su je su rarrasan mana iyali ne, la'allahum ya'funa anka, ko Allah na sa su yafe ma. Ce wallahi, har rantsuwa take yi, Ta ce lau alima ahlul qatili ma tu'ani min albuka. Ta ce wallahi ina rantsuwa da Allah, wannan mutum da kace ka kashe, wallahi ko ɗanai ya san halin da kake ciki yanzu na tashin hankalin kayi wannan aika-aika. Wa ma tukabidu min sahari mina sahari, da irin wahalar da kake ciki ta rashin bacci saboda kayi kisan kai. Ya ce na rantse da Allah la rahimuka, wallahi ko ɗiya ne na gane ka cikin halin da ake ciki na tashin hankali da firgici da rashin bacci saboda kayi wannan laihi, wallahi da sun tausaya maka. Ku diba ku gani ba yanzu irin rayuwarmu, ba wai waɗannan mutane da suka ɗauki kashe mutane a matsayin sana'a ba, mu hita ma batunsu. Ka kalli yadda direbobinmu suke wasa da kashe mutane, ko ba su wasa saboda Allah. Mutum har ga Allah ya san mota ta tana da illa, har ga Allah haka zai jawo ta ya aza tasha a yi mai lodin mutane zuwa gari kaza. Yanzu wannan in aka je ta samu, yanzu kaddara ce jama'a. Mutane da yawa musamman mu wannan yanki namu ba mu san me a kaddara ba, ba mu san me a tawakkali ba. Mafi yawa ba mu san wannan ba. Wayannan abubuwa guda biyu ba mu san su ba. Tawakkuli mun ka sani, ba mu san tawakkali ba. Duk direban da ya aje mota ta yi, aka ce jama'a birkin tana da matsala, amma mu yi haƙuri mu isa gari kaza sannan a gyara. In ya yarda da haka bai yi tawakkali ba, tawakkuli ya yi. Bai yi tawakkali ba, tawakkali ba ne wannan. At-tawakkulu la yunafi ta'adil asbab. Ba tawakkali ba ne ina son in zama mai kuɗi kuma ba ni da sana'a, wannan ba tawakkali ba ne. Ce ina in Allah ya so dai, ai Allah ka yi, wannan ba tawakkali ba ne. Ina son in zama malami ba ni hanyar makaranta, ba tawakkali ba ne. Sai an sami hanya, sai an hau hanya. Ina son in kai inda za ni na lami lafiya akan abin hawana, ba tawakkali ba ne, sai an yi abin da ya dace. Allah ya sa mu gane wannan. To mutanenmu da yawa ba su gano wannan ba, shi ma akwai gyara. Allah ka yi, amma ya ɗora asbabu ga kowane lamari. Arziki nema ne, akwai hanyoyi Allah ya ɗora. Shi ka azurtawa, amma ya fitar da hanyoyi. In ba ka kama hanya ba, ka ce kana neman arziki ba ka yi tawakkali ba, ba tawakkali ba ne. Shi kenan. Ta ce amma dai in dai kisan kai ne ka yi, to lallai ko ‘yan uwan wanda ka kashe sun ka ga halin da ka shiga na firgici da tashin hankali, wallahi sai sun tausaya maka. To amma hakalli mu yanzu da ba mu damu ba, da mutum ya kashe wani ko ga jiki ne ba ya ji. Wani yake bani labari, ban san tabbacin shi ba, ya ce ya haɗu da wani cikin waɗanda mutanen dajin nan suka taɓa zuwa da shi. Ka san waɗansu sukan samu sa'a har mutanen suna hira da su. Wannan shi ina da tabbacin shi, don akwai wani fasto da suka taɓa ɗauka, shi kanshi ya bani labari. Sun ɗauke shi a matsayin malamin addini, shi ma ya ce suna tattaunawa da shi har wa'azi ya yi musu. Ta ce cikin wannan yanayi ne shi wannan da yake hannunsu yake masu wa'azi, wai ba su jin damuwa ta irin yadda suke ƙoƙari har suke ƙarfin halin kisan mutane haka ba tare da damuwa ba. Shi wanda aka bari da shi a matsayin ya yi gadin shi, da shi yake hira. Ya ce akwai wani ‘yan roban ruwa kusa gare shi, sai ce ɗauko roban nan ka aje nan. Sai ce ya ɗauko ta ya aje nan. Ya ce yanzu wannan abin da ka yi, ka ji wani abu cikin ranka? Ya ce a'a. Ya ce to haka muke ji don mun kashe mutum.
In ka ji wani abu sanda ka ɗauko robar nan daga dama kan mai da ita hagu, to za mu ji wani abu cikin zuciyarmu don mun kashe mutum. Yanzu akwai damuwa jama'a ko babu damuwa? Inda damuwar take fa, ‘yan uwanmu ne fa, kar ka manta. Ko ba ‘yan uwanmu ba ne? ‘Yan uwanmu ne da muke kusan uwa ɗai uba ɗai a ƙasar ɗan Fodiyo. Don Allah yanzu wannan ba abin damuwa ba ne gare mu. Wallahi abin damuwa ne na ƙoli. A ce ɗan uwanmu musulmi wanda ma balgadon musulunci ya yi kaka da kakanni, amma ya shiga wannan yanayi, wallahi ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Saboda ba mu buɗe ido mun ka gane illar da aka yi mana ba, don mu aka wa, kuma da gangan aka gangan. Da ma hakan yanayin da bayan Allah ‘yan uwanmu suke ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ka dube su, ka dibe mu, Allah ka shiryar da su. Allah in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su. In kuma akasin haka ne a cikin iliminka, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ɗauke mana. To abin da muke magana dai, kisan kai ga bawan Allah wallahi ba ƙaramin tashin hankali ba ne. In dai rayuwar mumini a wurin Allah tana da darajar da ba a ko haɗa ta da girman ɗakin Ka'aba haka Allah gani. To ka san a ce ka kashe wannan rayuwa ko da kuskure ne, ka san ka shiga tashin hankali. Allah ya yi mana. To wannan shine ta tambayi ɗanta da ta ji shi cikin dare babu bacci, yana kuka, kuka mai tsanani. Ta ce wallahi akwai abin da ya yi ma Allah. Take tambaya ta, ya taɓa Ubangiji. To mu in ka ji mutum na kuka cikin dare, ai ɗan kakkare na kai mai tsanani ko? A jama'a mu haɗu gaskiya. Yanzu wata taɓa tuna ta'asar da ya yi a ofis, kan ji an ce ya kwana kuka. Ni dai ban kai ga wannan labari ba har yanzu. Ya tuna wani deal da suka yi can suna yana aikin gwamnati bayan ya yi ritaya, mata ta ce wallahi bai yi kwana baran nan, kuka ya kwana yi. Ni tambaye shi me ke faruwa, ce wallahi wani deal muka yi, dukiyar jama'a da muka yi almabazzaranci da ita. Ni tuna, ni dai ban samu wannan labari ba. Allah ya sa mu gyara. Ta ce amma shi ɗana kaji halin da ya shiga, yana ta kuka. Ni ce faɗa man wanda ka kashe, mu tura a nemo yafiya. Ba yafiya ake nema ba? Na tabbata in muka gayyato dangin wanda ka kashe suka ga halin da ake ciki, wallahi sai sun tausaya ma. Duk damuwar da suke ciki sai sun ce sun yafe maka. Faɗa man kawai wanda ka kashe. Faƙala sai ce la tukallimi ahadan. Ce mama, wannan sha'ani karki zo ki magana da kowa. Fa inna ma qataltu nafsi, ni na kashe kaina da kaina. Laqad qataltuha bizzunubi. Wallahi abin da ya hana ni bacci, zunuban da ni yi ni ina yi su suka hana ni bacci mama. Na gane na kashe kaina. La haula wala quwwata illa billah. Na gane na kashe kaina. Jama'a, wai wa'annan bayin Allah mala'iku ne? Ba ha mala'iku ba ne. Kuma jama'a, bayan Allah nan duk don me suke wannan? Saboda su tsira daga wutar jahannama, saboda su samu aljanna. Jama'a, mun yi tarayya da su ko ba mu tarayya ba wajen gudun jahannama? Mun yi tarayya jama'a ko ba mu yi tarayya ba? Mun yi tarayya da su wajen son shiga ni'imar Ubangiji aljanna ko ba mu yi tarayya ba? To ina muka bambanta? Wajen aiki. Allah ka sa mu gyara. Wallahi akwai gyara. Shi yasa abin tausayi ne wai mutum ma ya shagaltu da wane ya yi laihi kaza, wane ya yi laihi, wane na, wallahi kamata ya ka shagaltu da kanka. Abin tausayi ne. Kai kuma mutum kullum wai wasu yake kallo. Ba ƙaramin abin tausayi ba ne. Idan su bayan Allah nan suna kallon kansu tare da irin yanayin da suke tsakaninsu da Allah, kuma yanzu har yanzu ba su yadda ba.
Suna ganin wallahi suna cikin haɗari. Ni abbabin aula in ɗora ganin ina cikin haɗari. Amma shi ɗan ina, duk sai ka tattara naka, sai ka taka ya ƙara ma tsawo don ka tsinkayo na makwabcinka. Jama'a, haka muke ko ba haka ba? Allah ta'ala ya samu gyara. To yana bayan Allah shi yasa bitar rayuwarsu take da muhimmanci ga kowane musulmi, don rayuwar dukkaninta alkhairi ce. Ko kana kan alkhairi, wallahi in kana jin abin da sun kai sai ka ƙara. Ballantana in ba kai, in kana jin su yanayinsu, wallahi in Allah ya nufe ka da shirya sai ka yi gyara. Allah ka samu gyara. Babu wani babban hadafi ko manufa ga bitar rayuwar irin wa'annan bayan Allah da ta wuce wannan. Ce walaqad tatalammaza Rabi' ibn Khusaym ala Abdullah ibn Mas'ud. Yanzu ba mu yi maganar sallah, kankantar da kai, kuka cikin dare, ganawa da Allah ba? Jama'a, aiki ne ko ba aiki ba ne? To kuma shi aikin ba ya tasiri in babu ilimi. Allah ya sa mu gane haka kuma. Sallarka, azuminka, ibadarka, wallahi komi tarinta in ba bisa ga ilimi an kai ta ba kuma ba ta da tasiri. Ashe jama'a muna da sauran aiki ko? Kenan in mun gane wannan karatun, kenan jama'a ba a musulmi jahili ai ko? Ko ana yi? Ba a yi. In dai sai an yi aiki da ilimi, jama'a, ba a musulmi jahili kenan. Abinda kawai abba a ɗora ma ba sai ka zan irin al'allama, wannan shi ba a ɗora ma shi. E, ba kowa an ka ɗora ma wannan ba. Amma dai ka san ilimin aikin da za ka yi, shi kan babu musulmin da an ka ɗauke ma wannan. Amma ka zan babban malami, wannan ba sai an ɗora ma ba. Amma yanzu dai ba ka shigo ka yi sallah asuba ba, to wallahi duk wanda zai yi sallah to sai ya zama malamin sallah, babu wanda an ka ɗauke ma. Duk wanda zai yi azumi sai ya zama malamin azumi kafin Allah ya yarda da azumi, kafin Allah ya yarda da sallah. Duk wanda zai yi aiki na ibada sai ya zama malamin wannan ibada. Shi yasa ai kaga yanzu ba muna lokacin zuwa aikin haji ba, da yake gwamnatocinmu suna da alaka da al'umma da addini, ba ga idan mutane suka cire zunzurutun kuɗinsu suka biya aikin haji ba, ana tuhumar waɗansu daga ciki ba su da ilimin aikin hajji, amma dai ya cire zunzurutun kuɗi ne ya zuba. To kuma in ya zo ya yi aikin hajjin ba da ilimin aikin hajji ba, aikin banza ya yi. Yana daga cikin taimakon da gwamnatotanmu ke yi, sai su tara alhazai a ba su ilimin aikin hajjin tun a nan gida, kuma har su ɗauki malaman da za su raka su tun cikin jirgi. Duk babu wata manufa sai a ba su ilimin aikin da za su na su yi. Har a can Makkan ma sai a yi tawagar malamai da kullum aka ce za a fita aiki kaza, sai an tara waɗannan mahajjata an gwada musu yadda za su aikin. Jama'a, kaga ai gwamnatocin da suke haka ai suna ga cikin gwamnatocin da suka taimaki addini da al'umma. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Saboda ba karamar hasara bace, ballantana irin yanzu ka cire zunzurutun kuɗi kusan sama da miliyan 8 ba, ka biya kuɗin aikin haji, ka zo ka yi aikin haji da jahilci. Kuma jama'a, akwai jahilan ciki ko babu? To gwamnati ya kamata ta san irin wannan aiki shi kuma yana da muhimmanci ko bai kamata ta sani ba? Ya kamata ta sani. Duk aikin da zai tserar da addinin bayan Allah da suke jagoranta, wallahi yana da muhimmanci. Saboda yana daga cikin wajibin gwamnati ta tsare ma mutane mai addininsu, ta tsare masa addininsu. Ashe in an kashe kuɗi wajen ɗaukar malamai don su yi wannan aiki, jama'a, an tsare masa addini ko ne ko ba a tsare masa addini ba? Kuɗin da aka kashe ya yi daidai da shari'a musulunci ko bai daidai ba? Ya yi daidai. Amma kuma ba illa ba ne a yi gyara in an isko kuskure cikin yanayin.
Kuma ya kamata mu gane haka. Ana iya samun kuskure, kun san dai ƙasar mu yadda take, ko ba haka ba? A ɗauko wasu da sunan malanta, kuma ba ko malaman ba ne, a ba su kujerun gwamnatin su je saman kujerun da sunan malanta, kuma ba malamai ba ne. In an yi wannan gyara, jama'a, ya yi ko ba yi ba? Ya yi. Akan ɗauko wani lokaci saboda gata da irin da yanayinmu na ƙasa, ba sai na faɗa maku kun san shi. A tara jama'a, a ɗauki kuɗin gwamnati, kuɗin ƙasa, a biya ma wasu mutane da yawansu ya wuce kima don su yi wannan aikin. Shi ma ya yi daidai? Shi ma bai yi daidai ba. Akwai buƙata a yi gyara don kuɗin al'umma ne. To waɗannan abubuwa dole kowane gefe sai an kalla kafin ka yi hukunci. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Yanzu mun ji irin yadda malam yake aiki. Yanzu nan za mu shiga irin yadda malam ya nemi ilimin aikin, wanda shi a gabar da muke yanzu. Aikin ba ya tafiya sai tare da ilimi. In kuma an yi ilimin, shi kuma bai tafiya sai tare da aiki. To mun ji gabar aiki, irin yadda malam yake aiki, ko? To insha Allahu ina jin kamata yayi mu yi haƙuri mu aji karatun yau anan. In muna cikin masu rayuwa, mu ji yadda malam ya yi wajen neman ilimi kafin ya yi aiki. Abinda mun kai bayani daidai, Allah ya ba mu lada, wanda kuskure ne kuma Allah ya yafe mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Tashe shi.